Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Afa. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Afa. Sarkin kamai ne, sarkin kamai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Idan wannan shine zuwan ka tashar nan na farko, ka danna alamar ƙararrawa sannan kai subscribing ta hanyar da duk lokacin da muka saki labarin zai zo ma kai tsaye. Sunana Shafi'u Ala Muhammad Fage. Labarin Sarauniya Binan labari ne mai dogon zango. Labarin za a same shi kai tsaye a YouTube channel mai suna Sarauniya Binan TV. Babin farko. Sarki Shahar Zaman yana zaune a fada a kan kujera shi shi kadai, yana juya kai hagu da dama, alamun da ka gan shi yana cikin nishaɗi da farin ciki mara misaltuwa. Fadar Sarki Shahar Zaman fada ce mai ɗimbin tarihi a wani gari da ake kira garin Kamaira. Nan take bayan Sarki Shahar Zaman ya gama misaltuwa da farin cikin da yake ciki, bayan ya yi gauran numfashi, a take kira da nuni irin buƙata ta sarakuna. Kafin ka ce kwabo, sai ga babban dakaransa wanda ake kira da Habu Sarka ya shigo gadan-gadan, ya faɗa gaban Sarki Shahar Zaman ya ce, "Ranka ya daɗe, me ke da buƙata? Sai dai ranka ya daɗe, ina da wata alamar tambaya." Sarki Shahar Zaman ya ce, "An baka dama, menene tambaye ka?" Habu Sarka ya ce, "Lallai yau na daɗe ban ganka a cikin farin ciki irin na yau da na ganka ba." Sarki Shahar Zaman ya murmushi irin na sarakuna ya ce, "Gaskiya ne Habu Sarka, na kai kimanin shekara 20 ban ƙara fuskantar farin ciki irin na wannan rana ba, tun farin cikin da ya riske ni lokacin da aka yi min naɗin sarauta tare da aurena bayan mutuwar mai girma mahaifina Sarki Umarsa Biniyafan, Allah ya ƙara jaddada rahama a gare shi." Abu Sarka ya ce, "Amin mai girma." Shi dai ya yi shiru, sauraro yake jira, yake ji mai Sarki Shahar Zaman zai faɗi daga bakinsa. Sarki Shahar Zaman ya ce, "Abu Sarka, yau dai ina so in ma bushara kuma in ma albishir. Yau na tashi da cikakken farin ciki a zuciyata. Abin da nake umartar ka da shi shine misalin ƙarfe 12 ina son ka tattara mun dukkanin jigajigan mutanen wannan gari da na fadan nan. Lallai rana ce wadda ba zan taɓa mantawa da ita a rayuwata ba. A kullum babu abin da nake tunani tamkar bayan mutuwata, shin wa zai gaji wannan kujera, ganin abubuwan da suke faruwa a wannan masarauta tun kafin na bar duniya." Abu Sarka ya ce, "Lallai mai girma, wannan umarni naka kamar an cika shi ne. Tabbas ƙarfe 12 kowa zai hallara a wannan fada da wannan gari. Wannan ikonka ne, kuma ni kuma umarni ne a wajena da in cika shi. Duk da ban san me yake faruwa ba, amma ni ma ina matuƙar taya ka da farin ciki." Bayan ɗan lokaci, misalin ƙarfe 12, Habu Sarka, babban bafadan Sarki Shahar Zaman, ya cika umarnin sarki, ya tattaro dukkanin mutanen da Sarki Shahar Zaman ya umarta da a gayawa. Fada ta cika makil, jira ake aji mai zai fito daga bakin sarki, saboda kowa cike yake da mamaki, ba a taɓa yin irin wannan kira na gaggawa lokaci kalilan irin wannan ba. Sarki Shahar Zamani yana zaune a kan kujera a cikin fada, gefensa uwar gidansa Ikilasi, wadda tun auren farko shekara 20 suna tare. Gefensa Zahara na ce a zaune amaryarsa, sannan bayansa Habu Sarka ne a tsaye, amma babu wanda Sarki Shahar Zaman ya gaya wa halin da ya tsinci kansa na farin ciki a ciki. Bayan 'yan lokuta sarki ya shiru, fada ta shiru, kowa ya jigum yana sauraron ya ji mai sarki zai ce.
Sarauniya Binan TV, tashar zamani, tashar kowa. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Afa. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Afa. Sarkin kamai ne, sarkin kamai ne.
Sarki ya buɗe murya ya ce, "Ina mai muku fatan alkhairi, kuma Allah ya yi muku albarka, sannan Allah ya ba mu zaman lafiya a cikin wannan gari na. Sannan ina so ne muku wata bushara yau, ina so kuma ne muku albishir. Abin da na daɗe ina nema a rayuwata shekara 20 da ta gabata har izuwa yau, sai dai yau na waye gari amarya ta Zaharana ta samu juna biyu. Ina mai matuƙar farin ciki, kuma ina so ku taya ni wannan farin ciki."
Take kowa ya buɗe baki kamar haɗa baki suka ce, "Allah ya raya mai girma mai martaba, Allah ya sauke ta lafiya." Sai dai ko da yake gefensa akwai uwar gidansa Ikilasi, da dukkan alamu wannan batu bai mata daɗi ba, dan ba ta yi murmushi ba kuma ba ta yi magana ba, sai dai da alamar fuskar ta ma ta ƙara ɗaurewa, sannan ce komai ba, ba ta kuma magana ba, kada duniya ta fuskanci cewar ko da ba ta da farin ciki cikin wannan al'amari da ya faru. Sai dai kawai ta kalli gefenta, ta kalli babban dakaranta kuma abokin shawararta kuma amininta wanda ake kira da suna Sakafinu. Shine abokin shawararta kuma abokin kulla dukkanin wasu al'amuranta na sirri. Ta kalle shi da alamar magana a bakinta. Sakayafinu ya gyaɗa kai. Shi ma da ka gan shi ka san babu wani alama farin ciki a zuciyarsa, tunda dai shi ma yana da wani muradi ko wani buri akan uwar gidansa Ikilasi. Bayan jim kaɗan, Sarki Shari Zamani ya umarci kowa da ya tashi ya koma kan al'amuransa, shi kuma ya tashi ya koma cikin fad a zaune. Zaharana ta koma ɗakinta ta yi zamanta. Bayan kowa ya watse, ya rage saura uwar gida Ikilasi, sai kuma dakaranta Sakayafinu. Sakayafinu zai juya, Zaharana ta ce, "Sakayafinu, akwai babban al'amari da nake so za mu tattauna da kai, domin wannan ba ƙaramin magana ba ce, kuma ni wannan abin da aka faɗa bai min daɗi ba, ba kuma zan taɓa yarda da wannan al'amuran ba. Babu yadda za a yi shekaran mu 20 da sarki, amma lokaci ɗaya wai a ce ita daga zuwanta ta samu ciki a gidan nan. Saboda haka Saka Yafi ni, duk yadda za a yi gobe ma haɗu da kai a bayan gari, saboda akwai magana da nake so za mu tattauna da kai." Saka Yafi ne ya ce, "Allah ya taimake ki, babu komai, Allah ya kai mu goben." Bayan Saka Yafi ne ya juya ya tafiyarsa, Ikilasi ta zauna ta ɗan yi jim na minti 1, sannan ta tashi ta gyaɗa kai, ta tashi tinkis tinkis ta wuce ɗaki ta je ta zauna. Bayan ta ɗan zauna na minti 1, ta tashi ta miƙe ta dinga Safa da Marwa a cikin ɓangarenta, ta kai ta kawo, tana kallon sama tana kallon ƙasa. Ta rasa me yake mata daɗi a duniya. Babu abin da take sakawa a zuciyarta face lallai wannan al'amari ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya za a yi shekarar ma 20 da sarki, a ce sarki bai taɓa haihuwa ba, sai dai lokaci ɗaya kawai a ce mu yau amarya daga zuwanta ko shekara ɗaya ba ta ba a ce yau ta samu ciki? Shin wannan al'amari akwai gaskiya a cikinsa kuwa? Ba kuma zai yiwu ba. Duk da ni na san abin da zan yi, amma Allah dai ya kai mu goben. Ko ma menene, ko ma cikin gaskiya ne, ni na san me zan yi.
Sarauniya Bina TV, tashar zamani, tashar kowa. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Abba. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Affan. Sarkin kamai ne, sarkin kamai.
Zahrana tana ɓangarenta a zaune, babu abin da take face hamdala ga Ubangijin da ya halicce ta da kuma murna da murmushi a zuciyarta. Shi kuma Sarki Sharar Zaman ba a cikakken minti 10 sai ya fito ya shiga ɗakin Gimbiya Zahrana, ya tambaye ta, ko ya sa a kira ta tambaye ta shin me take da buƙata ko kuma me ke damunta, domin Sarki Shahar Zaman burinsa na duniya ya riga ya gama cika. Dama yana alfahari da cewar duk duniya babu wani abu da bai mallaka a duniya ba, babu kuma wani abu da bai ba, amma haihuwa ce Allah bai taɓa bashi ba, kuma gashi Allah ya bashi. Shi yasa ya ɗauki Zaharana tamkar kwai. Ba a cikakken 'yan mintuna sai ya ji lafiyarta kuma ya tambaye ta shin me take da buƙata ko kuma me take ji ko kuma me ke damunta. Sarki Shahar Zaman aiki ya same shi dare da rana, safe da yamma, kullum annashuwa da farin ciki yake. Idan a zaune yake zagaye shi kadai yana murmushi, yana kallon sama, yana "Alhamdulillah, Allah na gode ma." Ita kuwa Ikhlas tun daga wannan lokaci babu zaman lafiya a zuciyarta, ko da yaushe a cikin ƙunci turbine fuska take da nuna alamun akwai wani abu da yake damunta. Amma da zarar Zahrana ta fito, zaga ta yi murmushi ta kalle ta. Idan sarki ya fito, za ta kalli sarki ta yi murmushi ta je ta gaida shi kamar yadda ta saba. Amma a zuciyarta ko ta koma gefe ita kadai, akwai abubuwan da take sakawa a zuciyarta. Bayan da safiya ta yi, dama al'adar Sarki Shahar Zaman a lokacin da ya sallar asuba baya koma bacci, kan zauna sai gari ya ɗan yi sha. A lokacin misalin ƙarfe 8, Zaharana da Ikhlasin za su fito su zauna a kusa da shi.
Ai ta hira, kowace ta faɗi albarkacin bakinta, sannan kowace ta faɗi buƙatunta. A ɗan ci abinci a wannan lokacin zuwa ƙarfe 9, sannan a ɗaura hira zuwa ƙarfe misalin ƙarfe 10. Sannan sarki zai tashi ya koma ɓangaren sai je kwanta. Sa'an nan kowace daga cikinsu za ta koma ɓangarenta ta je ta zauna ta ci gaba da al'amuranta. Bayan an yi wannan watsewar, kowa ya tashi, sannan sai Ikilas ta dawo ta zauna. Ta tura aka kirawo mata Sakayafinu. Sakayafinu yana zuwa ya faɗi gabanta ya ce, "Ranke daɗe." Ta ce, "Sakayafinu, dama na gaya ma akwai maganar da zami, saboda haka mu je gefen gari mu zauna mu tattauna game da wannan maganar da na gaya ma cewar zami." Sakayafinu ya ce, "Ranke daɗe, wannan kamar an gama." Ta juya tana tafiya ta sarauta ta gimbiya. Sakayafinu yana binta a baya, yana taku ɗaiɗai, yana kallon gefen hagu da gefen dama, yana gyara kintsi. "Allah ya taimake ki, Allah ya taimaki sarauniyar gobe." Ita kuwa Ikilas duk duniya babu abin da take da buƙata irin ta ji Sakayafini ya ce, "Allah ya taimaki sarauniyar gobe." A nan za ga Ikilas tana murmushi, ana canza tafiya, ana ɗaga kafaɗa, tana, "Sakayafini kenan, to Allah ya tabbatar mana, kai dai bakinka baya yin shiru." Sakayafini ya ce, "Ranki yadda, ai kamar kin zama sarauniya ne, ki kwantar da hankalinki, to in ba ke ba wace ce sarauniyar goban?" A nan za mu tsaya sai sati mai zuwa idan Allah ya kai mu ranar Lahadi. Ku kasance da Sarauniya Bina TV, tashar zamani, tashar kowa.
Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Abba. Sarki Shahar Zaman ɗan Umar Sabin Affan. Sarkin kamai ne, sarkin kamai ne,